Mai yasa aka fi mayar da hankali kan rayuwar mawaƙi Ado Gwanja da Safara'u akan mawuyacin halin da yankin Arewa ke ciki? Ko mun san Bello Turji ya fi Ado Gwanja illa a Arewa? Daga Ishaq Usman Wali. Yaushe za mu mai da hankali akan matsalolin Arewa? Yaushe tunanin hanyoyin da za mu ceto rayuwar 'yan Arewa zai fara shiga kawunanmu? Mai yasa muke shiga rayuwar waɗanda ba su san muna yi ba? Ya kamata mu dawo hayyacinmu akan irin mawuyacin halin da muke ciki a yanzu. An taso Arewarmu a gaba, ana son sai an ga bayanmu ta ko halin ƙaƙa, saboda irin ni'imomin da Allah ya yi mana. Duk da mun san haka, amma ba mu shirya daƙile matsalolin ba. Kullum jira muke ɗan fim mai waƙa ko wani abu, sai mu ɗauke shi mu mai da shi abin yayatawa. Idan ba ku san halin da muke ciki ba, ku bari na lissafa muku manya guda biyar. Na ɗaya, ta'addanci shi ne babban ƙalubalen da yankin Arewa take ciki a yau. Kisa da sace mutane tare da ƙwace dukiyoyinsu ya zama ruwan dare a ko'ina a yankin Arewa, har ya zama duk wanda yake rayuwa a yankin ba shi da wadataccen kwanciyar hankali saboda barazanar rashin sanin abin da zai iya faruwa kowane lokaci. Na biyu, talauci yana daga cikin babban ƙalubalen da muke ciki a yau, domin rashin ayyuka ga matasanmu da rashin isasshen ilimi ya taimaka gurin haɓaka talauci a yankin, inda za ka ga kaso 80 cikin matasa ba su da wadatacciyar sana'ar da za ta iya riƙe buƙatunsu. Shi ya sa mabarata da 'yan maula kullum ƙara yawa suke, ga 'yan bangar siyasa da 'yan sara suka. Sai na uku, rashin wadataccen ilimi. Makarantunmu da muka dogara da su duk sun zama kufai, wanda a yanzu ilimi kullum ƙara ja baya yake sakamakon rufe makarantu don barazanar tsaro da matsalar yajin aikin ASUU, wacce Arewa ce ta fi kowacce shiga mawuyacin hali a sanadiyyar wannan yajin aikin. Na huɗu, miyagun shugabanni. Duk Najeriya babu inda aka tara miyagun shugabanni kamar Arewa, domin su ne mafi rinjaye a maƙurar muƙami da ke juya akalar wannan ƙasa, amma sakaci da rashin kishin yanki ya sa ake fama da mummunan matsalolin da ake ciki a halin yanzu. Na biyar, ambaliyar ruwa. Ita ma wannan wata barazana ce da yankin Arewa ke fama da ita, inda a shekarar bana Allah kaɗai ya san iyakacin asarar rayuka da dukiyoyi da aka yi a yankin Arewa sakamakon wannan ambaliya. Babu wata jiha ta Arewa da ba su sami wannan ibtila'i ba. Maimakon mu mai da hankalinmu akan wannan matsalolin, amma sai waƙar Ado Gwanja ta fi ɗaukar hankalin mutane, inda da wuya a fassara ta da adalci, kowa mummunan fahimta yake yi wa wannan bawan Allah. Ba wai kare shi nake yi ba, amma ina son mutane su sani cewa waɗannan matsalolin sun fi kyau mu mai da hankali a kansu fiye da shiga rayuwarsa. Idan muka ɗauki ko da matsala ɗaya ce daga cikinsu waɗannan muka magance ta da kanmu ba tare da taimakon gwamnati ba, wallahi za mu iya magance shauran. Bello Turji ya fi Ado Gwanja haɗari ga 'yan Arewa, amma da wuya ka ji ana magana a kansa. Don haka mu fara yi wa kanmu maganin matsalolin da suka addabe mu kafin mu dubi Ado Gwanja a matsayin wanda yake kawo Arewa cikas. Da fatar Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasarmu da yankinmu na Arewa baki ɗaya, amin. Daga Ishaka Usman Wali, masoyin jihar Kebbi da Arewa da Najeriya baki ɗaya.